Haqqahu. Babu wani aiki da yafi wani. Ma'ana, wannan yana kasuwanci ne, yana yin kasuwanci yadda ake so. Wannan malamin makaranta ne, yana yin yadda ake so. Kowa abin da aka dora masa shi yayi. Wannan daidai yake da wannan, wannan daidai yake da wannan. Ba haka ba ne ba? To, sai a waye gari kai zaka je kasuwa, wannan minista ne, wannan gwamna ne, wannan menene. Ba ka sanin darajar mutum sai ran da ka bukace shi. Ba haka ba ne ba? Ran da gwamna ya tashi, ko shugaban kasa, ko minista, ya tar da gida duk ya ɗime, masai ya abin nan wuri, kuma yana da alkawari da manyan baki za su zo. Rannan yaya zai samu kanshi? Ba daɗi. Sai je wajen abokan business, sai ce aje a nemo wa mai yasan masai. Shi za a bi shi har gidan shi. In ba shi da a ce ko me yake so za a ba shi, ko me yake so za a ba shi, ya zo ya gyara wannan abin. Kai da kaci wai ba da shugaban kasa da mataimakin shugaban kasa shekara matsayinsu da za a kwashe miliyan 50. To wannan shi kuma da yake abin da Allah ya ɗora masa kenan, in ya wayi gari bai samu komai ba, sai ce Allah bai min budi ba. Da ya ji an ce an zo an kira shi, za shi ya yi mai ya yi kwasa, ya sa ce alhamdulillah Allah ya buda min yanzu. Saboda inda za shi ya yi aiki kenan, ya samu abin da zai sai ma matarsa abinci, ya biya kuɗin makarantar yarsa, ya sai menene da menene da menene, shi kuma inda Allah ya ajiye shi kenan. To wanne ne ya fi wani? Qimatu kullu shay, qimatu kulli insanin ma yutqinuhu, qimatu kulli insanin ma yutqinuhu. Darajan kowa abin da ka iya yi. An fahimta? Abin da ka iya. Shi yasa wannan na yin wancan, wannan na yin wancan, kowanne duk matsayinsu ɗaya ne. Duk wanda ya yi aikin da ya rataya a kan shi daidai daidai yake da wanda wancan shi ma da ya aikin da ya rataya a kan shi, duk daidai ne wa daidai. An fahimta? Shi yasa suka ce qimatu kulli insanin ma yutqinu. Kuma Allah ce inna Allah yuhibbul abdal mutqina amalahu. Me ya san masayi in ya je yayi da kyau, Allah na son shi ko baya son shi? Ba haka ba ne ba? To shi yasa malamai suka ce da za a waye gari yanzu a koma lahira alkiyama, da kowa sai ya gamsu da halin da yake ciki. Duk lokacin babu wani duhu da ya za a bayyana ma komai kana gani. Mace za ta gamsu ta gode ma Allah da ya ta mace, namiji zai gamsu ya gode ma Allah da ya shi namiji, wannan zai gamsu da Allah ya shi kaza, wannan zai gamsu da Allah ya shi kaza. Amma yanzu akwai hijabi da yake rufe ma ƙwaƙwalwa da idanu, kana gani to ina ma da kaza ne, ina ma da kaza ne, ina ma da kaza ne. A'a, to ina ma da, ina ma da, ai ba nan ya tsaya ba. Eh, ina ma da Allah ya ne mutum musulmi bai yi ni dabba ba. Kace ina ma da Allah ya ni dabba mana gani. Ba haka ba ne ba? Sai ka gode ma Allah hali yadda ya yi ka. Shi ya san abin da yake daidai da kai ya yi ka haka nan ko?